Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Kukan Mage, akwai wani saurayi mai suna Sahal. Sahal jarumi ne babba, duk cikin jaruman sarkin garin, Sahal shi ne a kan gaba. Ba a taɓa zuwa da shi yaƙi an kada su ba, amma fa duk da haka bai taɓa burge sarkin garin ba, wato Sarki Mansur. Sarki Mansur azzalumin sarki ne wanda duk abin da za ka yi ba za ka taɓa burge shi ba, balle ya ce maka na gode. To, jarumi Sahal yana da wani kyakkyawan doki baƙiƙirin, wanda wannan doki shine amininsa. Wannan doki, doki ne ɗan baiwa, doki ne mai magana, doki ne kuma wanda yake da tarin hikima. Duk abin da ya damu Sahal, matuƙar ya faɗa wa dokin nan, to dokin nan zai kawo masa mafita, zai ba shi shawarar abin da ya kamata ya yi. Duk inda ka ga Sahal, to fa za ka ga dokin nan. Kai, ko yaƙi za a je, akan dokin nan Sahal yake zuwa. Wata rana Sahal da dokinsa suka fita yawo, sun shiga cikin daji domin su sha iska, su ci kayan marmari, su yi wasa abinsu. Dokin Sahal yana son yin yawo a cikin daji, ya yi ta tsalle-tsalle yana jin kukan tsuntsaye. To dai suna cikin haka ne, sai Sahal ya ɗaga hannunsa sama, ya ce, "Dokina, kalli sama, me ka gani?" Doki ya ce, "Kai, tun da nake ban taɓa ganin gashin tsuntsu mai kyawun wannan ba." Wato wani gashin tsuntsu ne ya faɗo daga sama. Nan da nan kuwa Sahal ya ɗauki wannan gashin tsuntsun ya ce, "Da gaske ne, ni ma ban taɓa ganin gashin tsuntsu mai kyau irin haka ba." Sai dokin ya ce, "Sahal abokina, ai wannan tsuntsun ɗan baiwan tsuntsu ne wanda ake cewa tsuntsu mai jikin wuta. Ba a ko'ina ake ganin irin waɗannan tsuntsayen ba. Na yi mamakin ganin gashinsa a cikin dajin nan. Hakan na nufin kenan ana samun waɗannan tsuntsayen a cikin wannan garin? To ko ma dai haka ne, na san bai fi ɗaya ko biyu ba." Nan da nan Sahal ya ce, "To idan haka ne, me zai hana in kai wa sarki ya gani? Na san idan sarki ya ga wannan gashin tsuntsun zai yi alfahari da ni, ya ce a ina na samo wannan gashi mai kyawu haka, wataƙila ma har ya yi min kyautar gwal." Dokin Sahal ya san cewa Sarki Mansur ba sarki ba ne mai kirki, sabida haka ya ce, "A'a abokina Sahal, kar ka soma. Ai wannan gashin tsuntsun idan ka shiga da ita cikin fada ka nuna wa Sarki Mansur, to a maimakon alkhairin da kake tunanin za ka samu, zai janyo maka sharri kala-kala, zai sa ka a cikin wahala. Kar ka soma." Sahal ya ce, "Haba doki na, na daɗe ina yadda da maganganunka, amma wannan karan gaskiya ban yadda ba. Ya za a yi in kai masa wannan kyauta haka mai kyau, kuma ka ce ba zai min alkhairi ba sai dai ya saka min da sharri? A'a, bari dai in kai masa dai." Doki ya ce, "To shikenan Sahal abokina, hau bayana in raka ka." Ai kuwa dai Sahal ya ɗane dokinsa. Suka yi ta tafiya har suka ƙarasa gidan sarki. Sahal ya shiga cikin fada yana murna, ya gaida sarki, ya ce, "Ranka ya daɗe, na kawo maka wani abu mai kyau." Sai ya zaro wannan gashin tsuntsun ya nuna wa sarki, ya ce, "Kaga wannan gashin tsuntsu ne mai kyau wanda ba a ko'ina ake samun irin waɗannan tsuntsayen ba. Wani irin tsuntsu ne wanda ake ce masa tsuntsu mai jikin wuta. Sai na ga kai kaɗai ne ya dace a ce ka mallaki wannan gashi mai kyau haka. Shi ne na kawo maka, ranka ya daɗe." To, damun na gaya muku cewa ba a taɓa burge Sarki Mansur, saboda haka ya yi gatsine ya ce, "Au, to, sannunka jarumin jarumai, amma in dai za ka iya samo gashin tsuntsun, ai ina tunanin ya kamata a ce ka iya kamo tsuntsun da kansa. Yanzu ka fita ka je ka kamo min wannan tsuntsun. Idan ba haka ba kuwa zan sa a jefa ka a cikin kurkuku, ko kuma in jefa ka a cikin ramin da zakuna ke ciki su ya galgala naman jikinka." To, hankalin Sahal ya tashi, ya ce a zuciyarsa, "Ina zan samu wannan tsuntsu haka, tsuntsu mai jikin wuta? Ko abokina doki ya ce wannan tsuntsun ba a ko'ina ake samunsa ba. Ni yanzu ina zan samu wannan tsuntsu?" Yana cikin tunani sarki ya ce, "Kwana 2 kawai na baka kacal. Idan ya wuce kwana 2 baka kamo wannan tsuntsun ka kawo shi cikin fadar nan ba, to fa sunanka matacce." Ya fita daga cikin fada sumi-sumi. Dokinsa na ganinsa ya san cewa akwai matsala, amma ya yi shiru. Doki ya ayyana a ransa cewa, "Ai na gaya maka abokina baka ji ba, wanda bai ƙi ji ba, ba ya ƙi gani ba kuwa."
Suka tafi gida. Washe gari da sassafe, sai ga Sahal ya zo ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya a ƙofar gidansa, ya fashe da kuka. Doki abokinsa ya fito ya ce, "Abokina, menene? Lafiya? Me yasa kake kuka, jarumin jarumai kamar ka?" To, a nan ne fa Sahal ya buɗe baki ya ba shi labarin abin da ya faru tsakanin shi da Sarki Mansur a lokacin da ya kai masa wannan gashin tsuntsun. Doki ya yi dariya ya ce, "Abokina Sahal kenan, ai na maka gargaɗi, amma baka ji ba. Amma ba komai, ni abokinka ne na amana, sabida haka bana zuba ido wannan sarki ya wulaƙanta ka ba. Akwai yadda za mu yi mu kama wannan tsuntsun." Sahal ya ce, "Da gaske? Gaya min, abokina." Doki ya ce, "Ka koma ka gaya wa sarki cewa a haɗa ka da bayi shida, kowane bawa kuwa a haɗa shi da buhun masara guda, su same ka a bayan gari da la'asar." Haka aka yi. Sahal ya koma cikin fada, ya je ya sanarwa da Sarki Mansur cewa ya shirya tsaf domin ya kama masa wannan tsuntsun, amma yana so a haɗa shi da bayi shida, kuma kowane bawa ya kasance yana ɗauke da buhun masara guda, kuma su same shi a bayan gari da la'asar. Da la'asar kuwa, da Sahal da dokinsa suka nufi bayan gari, suka je suka jira bayan sarki, sai ga su kuwa da buhunhunan masara. Sai Sahal ya ba su umarni ya ce su yaryaɗa waɗannan buhunhunan a ƙasa. Suka zuzzuba, sannan Sahal ya ce to su tafi. Inda shi kuma da shi da doki abokinsa suka ɓuya a bayan wata bishiya suna jiran isowar wannan tsuntsu. Ba da jimawa ba kuwa, sai ga wani tsuntsu mai kyau mai jikin wuta, wato wannan tsuntsun da sarki ya ce Sahal ya kamo masa. Sai ga wannan tsuntsun ya sauka akan wannan masarar yana ta ci. Doki ya ce wa Sahal, "To yanzu sai ka yi maza maza ka ɗauko wannan ragar ka jefa mishi ka kama shi." Ai kuwa nan da nan Sahal ya ɗauko ragarsa ya wurga kan wannan tsuntsun ya kama tsuntsun. Ya ɗauka ya yi maza ya je ya miƙa wa sarki. A tunaninsa idan sarki ya gan shi da wannan tsuntsun, to zai yi farin ciki kuma ya yabe shi har ma ya yi masa kyauta. Amma ina, nan ma ba a burge Sarki Mansur ba. Ya ce, "Au, to ka yi ƙoƙari, amma jarabawarka ba ta ƙare ba. Tun da har ka iya kamo min wannan tsuntsun, to na tabbata za ka iya kamo Sarina. Ai dai ka san Sarina, wato 'yar sarkin garin Gidan Sauro, wadda bayan mun ci garinsu da yaƙi, mahaifinta ya min alƙawarin zai aura min ita, ita kuma da ta ji haka sai ta gudu. To idan har ka je ka kamo min Sarina, to a nan ne fa za ka burge ni, kuma in naɗa ka a matsayin jarumin jaruman wannan ƙasar, in ba haka ba kuwa in jefa ka a cikin ramin damisa ya cinye ka, ya yi raga-raga da ƙashinka." To fa, nan ma dai Sahal bai fita daga cikin rigima ba, sabida haka ya fita yana baƙin ciki, ya je ya gaya wa abokinsa Doki abin da Sarki Mansur ya ce. Doki ya yi shiru ya ce, "Wannan sarki dai ni ban taɓa ganin sarki mara kan gado kamar shi ba, amma kar ka damu, wannan ba matsala ba ne. Abin dai da kamar wuya, amma za mu shawo kan dukkanin matsalolinmu. Shi ma amma akwai aikin da zai mana, ka je ka ce masa ka yarda duk inda Gimbiya Sarina take za ka shiga ka kamo ta, amma kuma kai ma kana buƙatar wani sinadari. Idan ya tambaye ka, ka ce masa kana buƙatar hawayen marayan sauro." Sahal ya ce, "Marayan sauro?" Doki ya ce, "I, sauro dai wanda ba shi da uwa ba shi da uba, wanda yake cikin kaɗaici ya zauna yana kuka, to ka ce a taro maka hawayensa. Ka ce da wannan ne kaɗai za ka iya kamo Gimbiya Sarina, in ba haka ba kuwa ko za a kashe ka ba ka iya kamo ta. To kuwa tun da yana son wannan gimbiyar, to zai baka duk abin da ka buƙata." Sahal ya koma ya je ya gaya wa Sarki Mansur ga abin da yake buƙata domin ya samu ya kamo Gimbiya Sarina. Sarki ya fusata, amma da yake da gaske yana son Gimbiya Sarina, sai ya ce masa ya je zai sa a taro masa hawayen. Da daddare bayan an idar da sallar isha, sai ga wasu bayin sarki nan da wani ɗan ƙaramin ruwa a cikin roba. Suka miƙa wa Sahal suka ce, "Ga abin da ka buƙata daga gurin sarki." Sahal ya gaya wa Doki, Doki ya ce, "To, gobe da asuban fari sai mu shiga yawon neman Gimbiya Sarina." Washe gari da Sahal da dokinsa suka fita yawon neman Gimbiya Sarina, suka yi ta yawo a cikin daji har suka gaji.
Sai da suka kwashe tsawon kwanaki 3 suna neman ta. A rana ta huɗu kawai sai suka ga wata kyakkyawar gimbiya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana zaune a cikin kwale-kwalenta da ke kan ruwa tana yin waƙa. A cikin waƙarta ne ma suka gane cewa ita ce Sarina wacce suka daɗe suna nema. Nan da nan kuwa Sahal ya shiga aiki, ya ɗan yi mata dabara har ta fito daga cikin kogin. Sannan Sahal ya miƙa mata wani fure mai ƙanshi. Ita kuma Sarina tana son fure, da ta sunsuna furen nan kawai sai ta ji bacci ya kwashe ta, sai ta kwanta a nan gurin tana bacci. Ashe wannan hawayen marayan sauran ne Sahal ya ɗiga a cikin wannan furen ya bata. Ai kuwa nan da nan ta bige da bacci. Da suka ga haka sai Sahal ya ɗauke ta ya ɗora ta akan doki. Ya hau dokin ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu har ya ƙarasa cikin gari, kai har ya ƙarasa cikin gidan sarki, har gaban Sarki Mansur. Sarki Mansur ya sa aka ɗauke ta aka je aka ɗora ta akan gado mai kyau a cikin ɗaki mai kyau da ya tanadar mata. Sannan sarki ya sa aka yi sanarwar cewa za a yi gagarumin biki wanda ba a taɓa yin irinsa ba a cikin wannan gari. Sabida zai aure ta da zarar ta farka daga wannan bacci da take. To, kiɗe-kiɗe da raye-rayen da ake yi ne ya tashe ta daga bacci bayan kwana 2. Wato ta kwashe tsawon kwanaki 2 tana ta bacci a wannan ɗaki da aka tanadar mata. Da ta farka kuwa, ta ganta a cikin wannan ɗaki, ta san duk abin da ya faru, ta san an sato ta ne. Nan da nan kuwa ta ayyana a ranta cewa ko ana ha maza ha mata, ita fa ba za ta auri wannan sarki ba, domin ta ji labarin an ce ba shi da kirki. Nan da nan kuwa aka sanarwa da Sarki Mansur cewa Gimbiya Sarina ta farka daga bacci. Ya sa kuwa aka kirawo ta, ta zo ta duka ta gaishe shi. Ya ce, sanninki amarya, nan da kwana 2 za a yi gagarumin biki a garin nan. Wato a bisa alkawarin da mahaifinki ya yi min a lokacin da na ci ku da yaƙi, ya ce zai aura min ke, shine ke kuma kika gudu. To yanzu dai ƙaddara ta sake dawo da ke har gabana, kuma a wannan garin zan ɗaura mana aure da ke. Sai ta ce, to ranka ya daɗe, zan aure ka a bisa sharaɗi guda ɗaya. Ba zan aure ka ba har sai an ɗauko min rigata da na adana wacce na ce a ranar aure na zan saka ta. Idan ba na saka wannan riga ba, to ba zan iya auren kowa ba a duniyar nan. Sarki Mansur ya ce, har sai an je an ɗauko miki wata riga da kika adana daban? Zan kawo miki teloli daga garuruwa daban-daban na duniya su ɗinka miki rigunan da ba a taɓa ganin masu kyawun irinsu ba. Ta ce, a'a ranka ya daɗe, ni dai kawai na fi son rigata. Tun ina ƙarama na je na adana wannan rigar, na ce ita zan sa ranar da zan yi aure, sabida haka kar a canja min ra'ayi. Sarki Mansur ya ce, to a ina wannan rigar taki take ne kuma in tura mutane a je a ɗauko miki ita. Gimbiya Sarina ta ce, wannan rigar dai na adana ta ne a can cikin kogin da ke garinmu. A cikin kogin ma a ƙasan wani ƙatoton dutse na ɗaga na adana wannan riga. Tana faɗin haka kuwa sarki ya kalli Sahal ya ce, to Sahal, aiki ya same ka, kafin in naɗa ka jarumin jarumai kamar yadda na yi maka alƙawari, sai ka ɗauko min wannan riga. Idan ka ɗauko rigar nan, to ba shakka bayan bikinmu, bikin da za a yi na gaba shine bikin naɗinka. In ba haka ba kuwa ka san sauran, sai dai ka zaɓa ko ramin zakuna ko kuma ramin damisa, ɗayan biyu. Sahal ya fita daga cikin wannan fada yana baƙin ciki, ya je ya gaya wa doki abokinsa. Doki ya ce, na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ta ce, ahab, za a rina. Kar ka damu abokina, hau bayana. Sahal ya hau bayan dokinsa. Doki ya yi ta gudu da shi, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, har suka isa garin su Gimbiya Sarina, har suka kai bakin wannan kogi. Dokin nan bai tsaya nan ba, ya shiga cikin wannan kogi, sai ya yi haniniya. Ko da ya yi haniniyan nan, sai ga wata ƙatuwar ƙaguwa ta fito, ta zo ta same shi. Doki da ƙaguwa suka gaisa irin gaisuwar abokai. Ƙaguwa ya ce da doki, abokina, lafiya na ganka da rana tsaka haka babu sanarwa? Doki ya ce, i, lafiyan kenan abokina. Sahal abokina, wato aminina kenan, shi ne yake buƙatar taimakonki. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru. To mun zo nan ne domin mu ɗaga wannan ƙatoton dutse, mu ciro rigar Gimbiya Sarina mu kai mata. Idan ba haka ba kuwa, Sarki Mansur zai jefa abokina a cikin ramin damisa su cinye shi. Ƙaguwa ta ce, ina, ai hakan ma ba za ta faru ba. Sai ƙaguwa ta ba wa Sahal wani ɗan magani. Ta ce ya karɓa ya shaƙa. Sahal ya shaƙa. Sai ƙaguwa ta ce, to shiga ruwa, idan ka shiga can cikin ƙasa za ka ga ‘'ya'yana guda biyu. Ka ce na ce in ji ni su ɗaga wannan dutse su baka ajiyar Gimbiya Sarina. Wannan maganin da na baka ka shaƙa zai taimaka maka ne wajen yin numfashi a cikin ruwa. Ka san da yake kai ɗan adam ne, baka saba rayuwa a cikin ruwa ba. Amma kar ka damu, ba abin da zai same ka. Sahal ya shiga cikin wannan ruwa ya yi ta iyo, ya yi ta iyo har ya je can ƙasa, ya je ya sami ‘'ya'yan ƙaguwa, ya gaya musu saƙon babarsu. Suka ɗaga wannan dutse kuwa suka ɗauki wannan riga suka bashi. Sahal ya yo saman ruwa, ya zo ya samu ƙaguwa, ya yi godiya. Doki ma ya gode wa ƙaguwa, sannan ya ƙara da cewa, to, Allah dai ya sa matsalolinka sun zo ƙarshe abokina Sahal. Ƙaguwa ta ce, matsala kuma? Wani irin matsala? A nan ne fa doki ya kwashi labarin Sarki Mansur ya baiwa ƙaguwa. Ƙaguwa ta ce, au, daman wannan azzalumin sarkin da ake bani labari shine sarkin garin su Sahal? To ai mu za mu yi maganinsa, za mu yi masa juyin mulki. Kai Sahal, ku koma, za ku ga taimakonmu nan ba da daɗewa ba. Sahal da dokinsa suka gode wa ƙaguwa, sannan suka koma garinsu. Sahal ya kai wa Sarki Mansur wannan riga. Sarki Mansur ya ji daɗi, to a wannan karan ne aka ga Sarki Mansur yana ta dariya. Amma dariyarsa ba ta kai ko ina ba. Domin kafin ka ce kwabo, sai ga rundunar ƙaguwa nan a cikin gidan sarki, manya-manya kamar yadda kuke gani. Kowanne girmansa ya kai girman fada. Suka shigo suna, ina Sarki Mansur ɗin yake, ina azzalumin sarkin yake, ina sarkin na mara godiya yake, ya zo nan mu cinye shi. Ai kuwa Sarki Mansur yana jin haka, ya fafura a nakare, amma ina, ƙaguwa ta kama shi. Mutanen gari kuwa suka yi ta murna. Dama sun gaji da irin mulkin da yake yi. Suka yi ta ihu suna cewa, mu Sahal muke so, mu Sahal muke so, mu Sahal muke so. Hakan na nufin cewa su Sahal suke so ya zama sarkin garinsu a maimakon Sarki Mansur. Ai kuwa Sarki Mansur yana ji yana gani aka jefa shi a cikin kurkuku. Shi kuma Sahal tabbas an yi biki, gagarumin biki ma kuwa, biki biyu aka yi. Na farko an yi bikin naɗinsa a matsayin sarkin garin, inda mutane suka yi ta kiɗi suna rawa. Biki na biyu kuma ita kanta Gimbiya Sarina daman ba ta son Sarki Mansur, tunda ta ƙyallara ido ta ga Sahal, ta ce ita Sahal za ta aura. Ai kuwa aka sha biki kamar yadda na gaya muku. Ga Sahal nan, wato Sarki Sahal, da sarauniyarsa wato Sarauniya Sarina. Sarki Sahal ya ci gaba da mulkar garin nan, inda al'umman gari kullum sai son barka. Shi kuwa dokin Sahal ba ma sai na gaya muku ba, aka naɗa shi shine sarkin dawakan wannan gari. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera a nani ce.